أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin karan dawa. Ga abin da Sha Burgani Annabi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 285, a harfin kafi, babi da yake magana akan ba a harfin kafi. Yake cewa shi karan dawa a cikin mafarki yana nuna cewa mai yiwuwa abu ne na ɓacin rai, ko kuma abu ne da ke nuna cewa samu na azurfa ko dinari ko zabarjadi ko wani abu makamancin wannan, ko kuma wasu ayyuka na alkhairi wanda za su iya sa mutum ya shiga aljanna. Saboda yawancinsu karan dawa sai an samu dawan sai a samu karan ya zo ya fito. To wannan karan da yake fitowa shi yake fidda kan dawa, dawa ta yi amfani a ciyar da mutane su je su yi bauta Allah. Shi yasa ake fassara shi da ayyukan alkhairi ne. Wasu kan ce a'a, samun manya-manyan gidaje ne da suke da manyan katangu, saboda ai harkar noma shine arziki na farko. Saboda haka duk wanda ya ga karan dawa zai samu duniya a cikin halak, zai samu mata tsarkaka da 'ya'ya da yawa, saboda yawanci abinci shi ke sa a riƙe iyali. Amma aka ce wasu daga cikin mutanen da suka yi nisa a fassarar mafarki suke cewa mafarkin karan dawa yana da bayani da yawa. Ƙila mewa za a haifa mutane ko mutum wasu ‘ya'ya munafukai, ko kuma ya huɗa da wasu mutane munafukai. Lalle idan mutum ya ga ya ɗau karan dawa har ya yi ƙara, to mewa ƙila wata husuma ce za ta faru ko ya yi motsi. Saboda haka jama'a su ci gaba da bibiyar mu a fassarar mafarki TV, mewa su ƙara samun wani bayanin a cikin samun nambobinmu na editing da muke ɗorawa, mewa ƙila su ƙara samun bambanci da za a samu na bayanin da muke yi. Salamu alaikum mutane, muna yi makuwa fatan alkhairi.